أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani daman dawowa wannan barnamij a wannan gidan radiyon na Canal 3, wanda yana daga cikin jerin programomi na kwanukan sati da muke gabatarwa daidai irin wannan lokaci, wanda yake dorewa tsawon awa 1, farawa daga 11 na rana daidai irin wannan lokaci zuwa 12 na rana. Kamar yadda aka sani, bayan da muka kare hiwar ɗin shiri na abin da ya shafi iyali, akwai jerin programomi da muke gabatarwa, wanda na soma wani program mai taken Runduna Mai Kararren Fiffike, wanda kuma mun yi karatu biyu, alhamdulillah, wannan shine na uku, wanda karatu ne wanda hadafinsa ko manufarsa ya sa ya haska muna mu kalli abin da ya faru ga wata jama'a da ke muƙawama ko take gwagwarmaya don cimma wani abu, wane kuskure ta yi don mu nisance shi, wadda ta yi nasara ne ta yi ta ci nasara don mu yi koyi da ita mu kai ga nasara. Hakan ya kai mu muka ba da misali da kisa ɗin annabin kisa ɗin Talut alaihi salam da yakinsa da ya yi da rundunar Jalut la'anatullahi alaihi. Har muka ba da kisan rundunar Bani Isra'il wadda aka umarce ta da kada ta sha ruwa, wadda ya zo a kisan ya zo a Suratul Baqara, mun ba da misalsalai a kai, da kuma mutanen Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarnin su shiga ƙasa tsarkakakka, suka yi tamarrud ala awamiril ilahi, suka yi taurin kai akan umarnin Allah subhanahu wata'ala, suka yi raddi wa jagoransu da suka kallo haɗari suka aiwatarwa, Allah ya yi fushi da su, ya saka su a cikin ɗimuwa shekara 40. Wannan duka mun kawo shi ne ya zama misali akan komi cikan runduna da yawanta, akwai wasu abubuwa da wannan da ke cikin wannan rundunar in ya yi su, to ba za a tafi tare da shi ba. Kuma wannan rundunar duk da annabin da Allah ya aiko ke jagorantanta, lalle ba zai iya nasara da wa'annan mutanen ba, dole sai ya bar su. Misalin da za mu badawa a haka, muna iya la'akari a da Sulhul Hudaybiyya. Akwai lokacin da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yunƙura domin tafiya aikin umara, kuma ya ɗibi sahabbai da zumman cewa za a je a Hudaybiya.
Za a je aikin umara. To wannan umaran sai bata iya yiwuwa ba, saboda abin da yake faruwa, sun ci karo da runduna ta mushrikan Makka, wadda ta zama arkala ga wucewar wannan karabka ta Annabi Rahama salamullahi alaihi, wanda a wannan lokaci Annabi Rahama ya zaɓi sulhu a aiki da abin da Allah ya wahayi zuwa gare shi, kuma shine maslaha a lokacin. Amma wannan sulhun ya koyu ga sahabbansa mafi yawa. Fa ankaruhu ba'dhum alaihi, fa ankarahu ba'dhum alaihi, sashen sahabbai suka yi musu akan manzon Allah, kai wa araduhu, suka gitta ma manzon Allah da yake annabi ne manzo ma'asumi, suka gitta mai alaniya bayyane bi kulli ma ladayhi min alqawl falam ya'ba. Duk abin da ke gunsu na magana sun faɗa wa annabi, bai kula ba sallallahu alaihi wa sallama. Yadda muka ga wa'ancan kisan da muka karanta a baya ta Musa da mutanensa, har suka yanke ƙarara suka ce wa Musa, ka tafi kai da Allah ka kuyi faɗa, mu ba za mu je ba, ba za mu yaƙi ba, je kai da Allah ka kuyi, inna haƙuna qa'ido. Sai ya kwatanci hakan a sulhul Hudaybiya. Wannan ya faru ne Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi ya fita daga garin Makka ranar Litinin a 6 ga watan a farkon Zulqa'ida, wajen shekara na 6 na hijira, yana nufin yayi umara. To ya kasance yana tsoron kada Ƙuraishawa su gitto mai da yaƙi, domin shi ba ya tafi yaƙi ba ne, su kange shi daga shiga ɗakin Allah. Saboda haka sai manzon Rahama sallallahu alaihi ya kora ya fita tare da jama'ansa su 400,000. Daga cikin 400,000 ɗin nan akwai mutum 200 da ke kan doki, sannan kuma an kora hadaya na hadaya kusan wa'yanda za a je a kai su a haramin Allah, ya zan su ne bayan ƙare umra za a yanka a matsayin hadaya. A wannan yaƙi manzara masu bai fita ba da makami sai irin makamin da matafi yake tafiya da shi, ba ya yi shirin yaƙi ba ne. Ya yi wannan ne domin ya nuna ma Ƙuraishawa cewa fa shi ya fita ne domin ziyaran ɗakin Allah, ba ya fita ba ne don me, don ya yaƙi Ƙuraishawa. Bayan da manzaran sallallahu ya fita, a hanya sai samu labari cewa Khalid bin Walid yana a wurin ake kira Al-Ghamim, wani wuri da ke wajen Makka, Al-Ghamim, tare da runduna na dawakan Quraishi wanda yana tare da jarumai kwara 200. Kuma daga cikin zaratan kwamandojin da ke tare da Khalid bin Walid akwai Ikrima bin Abi Jahal. Aka ba Annabi Rahama labari. To saboda haka sai manzo Allah ya sake hanya, ya sake hanya dan kada ya haɗu da su wannan rundunar ta Khalid bin Walid, dan shi ba ya zo yaƙi ba ne. Suna a irin wannan sun zo a Zaharil Khams, wani wuri ake kira Zaharil Khams. To a wannan wuri wajen gangarawan Hudaybiya, kwatsam sai ga ƙura tana tasowa. Sai Khalid bin Walid ya ga ƙura, sai ya garzaya da wannan runduna gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo suka haɗu a wannan wuri, sai ya zan lokaci yayi da za a yi sallah azhar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sana azhar, ya ƙare sallah azhar, sai Qurayshawa rundunar Khalid bin Walid da Ikrima bin Abi Jahl suka ce, a mun habar banza da sadda suna sallah ɗin nan mu musu afke kawai mu gama da su, kawai an gama ci awo ba, to shikenan, to mu ba su har asar yayi.
Kamin la'asar ya zo sai wahayi ya sauka, sai Allah ya rushe shirin makiya. Sai Allah ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salat faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائهم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. To daga nan sai ayan sallan tsoro ya zo, sai Allah ya ce yanzu in annabi zai yi sallah, to yanzu kar a je gaba ɗaya a shiga sahu, ɓarayi ɗaya su tsaya a gaban manzan Allah su ba shi kariya. In aka yi raka'a ɗaya ya tsaya, sai waɗanda ba su yi ba su cin waye, waɗannan da suke su cin haye sai su koma a gaba su karɓi gadi, sai waɗannan su ku su dawo a ƙare sallah da su. To kafirai sun yi, mushrikan Makka sun yi cirko cirko, suna jira su ga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo an haɗa sahu suna sujuda duk su kashe su. Sai kawai su ga ta canza. Haka Allah subhanahu wata'ala ya mai da hushin Qurayshawa a cikin zukatansu. To wannan sai ya sa su mushrikai suka zo suka garzayo wa Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Duk suna kaurara magana yana sauƙaƙa musu zance, suna kaurara mai magana, amma shi Annabi rahama yana sauƙaƙa musu zance. Shi ba ya zo domin a yaƙi ba ne, ya zo ya ziyarci ɗakin Allah ne. To lokacin da magana yi zafi, sai Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ke cewa ya waiha Quraish nahaktuhum al-harb famaza alaihim law khallu bayni wa bayna al-arab fa inhum asabuni kana alladhi araduhu wa in azharani Allahu alaihim dakhalu fil islam wafirin wa in abu qataluni wa bihim al-quwwa فما تظن القريش فوالله الذي لا إله إلا هو لا أزال أجاهد على الذي بعثني به ربي حتى يظهره الله أو تنفرد هذه الصالحة. A lokacin da Annabi rahama ya ga yana neman lalama ga Quraishi sun ƙi, yace ya kai ta Quraishawa na haka da harbu yaƙi ya katantana su, yaƙi ya wahalar da su, ya gajiyar da su, har yau ba su gaji da yaƙi ba. Fama za alaihim law khallu baini wa bainal arab, wani zai dami Quraishi dama a ce su ƙyale ni, su bar ni, su bar yaƙata, su bar ni ni da sauran Larabawan. Fa inhum asabuni kana allazi araduhu, in su Larabawan duniyan sun yi nasara a kaina, shikenan sun samu abin da suke so, ba suka yaƙe ni ba, magana an ƙare an huta. Su bar Laraba ta su daina su da addange na suna yaƙata. Annabi da nake cewa wa in azharani Allahu alaihim, su bar ni da sauran Larabawa, in Allah ya sa na yi nasara a kansu, dakhalu fil islam wafirin, su shigo cikin musulunci hannunsu cike da alkhairi, ba mai hana su. Sai Annabi da ke cewa wa in abaw qataluni wa bihimul quwwa, in suka ki to yanzu sai su yaƙe ni, suna da ƙarfi. Amma fa ma ta zannul Quraish, wai su Quraishi da suka nace sai sun yaƙan, me suke tsammani ne wai? Annabin rahama yace fa wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda babu abin bauta sai shi, la azalu ujahid, ba zan gushe ba ina yaƙi alallazi ba'athani, akan abin da aka aiko ni akan sa, alallazi ba'athani, akan abin da aka aiko ni bihi da shi, rabbi wanda mai reno na Allah na, ba zan gushe ba ina yaƙi akan abin da Allah na ya aiko ni da shi, hatta ya zaharahu Allah, hatta ya zaharahu Allah, har sai Allah ya bayyanar da addini, Aw tanfarida hadhihi salisa, ko wannan wuyan wallahi sai ta rabu da kai, wallahi ba zan daina ba. Quraish sun san da wannan. Haka Annabi rahama ya faɗa, yace na rantse da wanda ya babu abin bauta sai shi, ba za ni gushe ba ina yaƙi akan abin da Allah ya aiko ni da shi har sai addinin Allah ya yi nasara, ko kuma autan da hadhihi salisa, ko wannan wuyan ta kaɗaita daga kai, wallahi sai dai a ɓalle kaina, ba zan daina ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya da'amahum fi abin da ya kwaɗaitar da suwa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwaɗayin su ga kyakkyawan ɗabi'a na. Sai annabi ya ce wallazi nafsi Muhammad biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad yake a hannunsa, la ta da'ani yawma Quraish, Quraishawa yau ba za su kira ni ba ila khutbatin, ga wani shiri, ta sa'ala ne fihi sillatin raham, wanda za su roƙe ni a cikin wannan shirin akwai sada zumunta, illa a haɗaitahum iyahu, fa sai na ba su wannan abin, wallahi duk abin da suka nema sai na yi. To haka aka yi, ran manzo Allah ya ɓaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan huɗuba, nan ne aka samu wa'yansu barade suka tsayu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan shine Miqdad bin Aswad al-Kindi, wanda Allah ya ce wa annabi ya faɗa masa, ya faɗa musu aljanna na shauƙin wasu mutane ƙwara uku, da Ali da Ammar da Miqdad. Sai Miqdad bin Aswad al-Kindi ya tashi yi magana, yace ya Rasulullah, nahnu la naqulu laka, mu ba za mu ce maka ba ma qala banu Isra'ila li Musa alaihi salam, mu ba za mu faɗa ma abinda banu Isra'ila suka faɗa wa Musa ba, suka ce ma Musa izhaba anta wa rabbuka faqatila, tafi kai da mere naka ku yaƙi, inna hahuna qa'idun, mu muna nan zaune, mu ba za mu faɗi wannan ba. Innama naqul, ka sani ya manza Allah, mu za mu cewa izhaba anta wa rabbuk faqatil inna ma'akum muqatilun. Mu abin da za mu faɗa ma, za mu ce ma ka je da kai da merenonka ku yi yaƙi, muna tare da ku za mu yi yaƙi. Wallahi ya Rasulallah, Miqdad bin Aswad bikin da yace na rantse da Allah ya manzan Allah, law sirta bina ila barkil gama, da za ka tafi da mu a barkil gama, wani birni ne a Yemen da ake kira Barkul Gamat. Shi Barkul Gamat ya shahara a wajen tsayi, birni ne da bai ratsuwa, yana da haɗari a kai mai yaƙi. Ya ce wallahi in canza ka je da mu, lasirna ma aka, wallahi manzan Allah za mu tafi tare da kai, ma baƙi min na rajul, wani mutum ɗaya wallahi ba zai kita ba, za mu tafi tare da kai ya manzan Allah. Miqdad ya faɗin wannan magana sai fuskan manzan Allah ta yi haske, fuskan manzan Allah ta yi haske. To nan ne aka zo aka yi mubayi'a wa Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wa'annan mutanen gaba ɗaya suka yi mubayi'a. Jaddu bin Qais al-Ansari shi dai abba yi mubayi'a ba. Wani abin shawa, hadda Abdullahi bin Ubayy bin Salul ya yi mubayi'a da Allah yake wa alima ma fi qulubihim, yana da shi ciki. Waɗanda muka ji wasu na cewa kun yi wannan mubayi'a da aljanna na, to Abdullahi bin Ubayy na cikin wanda suke wannan mubayi'a. Jadd bin Qais ne kai mutum guda wanda bai yi wannan mubayi'a ba. Suka yi wa Annabi rahama mubayi'a akan ji da yarda da ɗa'a ga duk abin da yake rayuwar shi rayuwarsu, mutuwarsu mutuwarsu. Sai Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya saukar da wannan aya. Allah ce lalle Allah ya yarda da mu'minai sada suka yi maka mubayi'a ƙarƙashin itanya. To waɗanda suka yi mubayi'a ƙarƙashin itanya na akwai Abdullahi bin Salul, shugaban munafukai, da shi Amma mubayi'an ba ta aban amfana mai komai ba da walwale mubayi'a da manzon Allah. To lokacin da su Quraysh suka ji cewa an yi wannan sulu, an yi wannan mubayi'a ga annabi rahama ta lalle sai dai su ƙare ba gudu ba ja da baya, to sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan Qurayshawa. To lokacin da suka zo suka aika wa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yanzu a zo a samu hal akan abin da zai zama wa mafita, sai annabi rahama ya sake ida musu a saƙon manzan Allah ya zo musu cewa annabi ya ce, wallazi nafsi Muhammad biyadihi la tad'ani al-yawma Quraysh ila hutta tas'alani fiha sillat ar-rahn illa a'taytahum iyyaha. Suka ce aka labari zo aka ce annabi yayi huɗu ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce ya rantse da wanda rai ne yake hannunsa, a yau Quraysh ba za su tambaye shi wani shiri ba wanda a cikin roƙe shi zumunta ba ta sai ya ba su wannan abin. Sai suka aika Suhail bin Amru bin Abdul Wadd al-Amiri, aka zo a nemi sharuɗa na sulhu yadda za a warware wannan kicikaka. To a nan ne manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya karɓi ko ya yadda da umarnin Allah akan cewa a zo a yi sulhu. Haka ko aka yi, aka dinga jera sharuɗa wanda wannan littafin sulhu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ne ya rubuta shi. Ali ne ya rubuta wannan littafin. Har lokacin da ya rubuta wannan shine alƙawalin da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi da mushrikan Makka. Sai a ai matsalan nan take, in mun yadda da manzon Allah ne mu zama yake shi, wallahi ba mu yadda. Annabi rama ya ce wa Ali Shafi, ya ce za a kira ka da irin wannan ka karɓa tilas. Wannan Umayyawa sun canza sun ce wai Ali ya ƙi ya shafe sai da annabi ya shafe, ƙarya suke yi. Muna da dalilai, la Allah lokaci ya yi za mu yi magana akan wannan, wanda ya nuna Ali ya yi imtisalin umarnin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi. To lokacin da aka yi wannan sulhu a cikin rundunar manzan Allah, da yake akwai wasu jarumawa, sai kawai Umar ya miƙe yana cike da fushi, ya ce ya Ababakar, alaisa huwa bi rasulillah? Kai Ababakar, shin ashe wanda ba ya ce manzan Allah ba ne? Qala bala. Bakar yake mai eh. Umar yana fusace, kafin jarumi ne. Yace awalasna bil muslimin, ashe mu ba musulmi ba ne? Qala bala. Abubakar ya ce mu musulmi ne. Yace alaisu bil mushrikin, wa'annan da ake magana a sasanta da su ba mushrikai ba ne? Yace mushrikai ne. Sai Umar ke fa alama nu'id diniya fi dinina, to akan me za mu karɓi kaskanci a addinin mu? Ba da yadda ba, ta kaka za a yi haka? Muna musulmi, ga manzon Allah tare da mu, wai a yi sulhu da mushrikai, ta kaka? Sai Ababakar ya ce ma Umar, ayyuhar rajul, ya kai wannan mutum, innahu rasulullah, ka sani mai maganan nan manzon Allah ne, walaysa ya'sa rabba, baya saba ma mai renonsa, wa huwa nasiruhu, shi mai taimaka, shi Allah mai taimakon annabi ne. Sai Ababakar ya faɗa mai, istamsik bi garzihi, kai dai kamale kawa sai hatta ka mutu, haka mutu, fa inni ashhadu annahu rasulullah, sai ni na shaida shi manzon Allah ne. To malam, wagga magana da Umar ya wannan fushin da Umar yayi, yanzu ya tambayi Ababakar, Ya kuma faɗa mai ga magana ba ta gamsu da shi ba, dan shi jarumi ne, yana jin yana da ƙarfi, ta ƙaƙa za a yi haka. Ka ya je iske manzon Allah. Ya ce, ya Rasulullah, alasna ala al-haqq wa hum ala al-batil? Shin manzon Allah, ba mu muna kan gaskiya suna kan banna ba? Manzon Allah ce eh. Yace alaysa qitalina fil janna wa alaysa qatalana fil janna, ashe kasassun mu ba aljanna suke ba, wa qatalahum fil nar, wa inda kake a cikin su ba ɗan wuta ba ne? Annabi ya ce eh, haka nan ne Umar. Sai Umar da izza yake cewa annabi, fa fi ma nu'ti daniya fi dinina. To manzo Allah, in haka ne, dan me za mu karɓi kaskanci ga addinin mu, wa narja, mu koma, walamma yahkum Allahu bainana wa bainakum, Allah bai yanke hukunci ba, yaga iya kwazon mu, yaga yadda muke tsaran kan maƙiyan Allah, me yasa kake karɓar mana wannan kaskanci ya manzon Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi bai ji daɗi ba. Yace ya bin Khattab, ya kai ɗan Khaddabi, inni rasulullah, ka sani fa ni manzan Allah ne. Walan yabi anillahu abada, ya ce kuma har abada Allah ba zai taɓa walakanta ni ba. Na zaɓi abin da ke maslaha, ka zo kana min tofin yau, kana ɗaga jiyoji, dan me za a ɗauka ƙasƙanci a bari ku yi yaƙi ku kashe maƙiya Allah? Ka sani Umar, ya kai ɗan Khaddabi, ya bin Khattab, ka sani ne fa manzan Allah ne, ba irina ne ake faɗa ma irin magana ke faɗa mini ba Umar. Saboda shi manzan Allah, su muminai in Allah da annabi suka yanke hukunci, miƙa wuya suke yi. Ba mu san sirrin da ke da kwai ba da yasa Umar yake tofin miyau a gaban manzan Allah, yana tada jiyoji a gaban manzan Allah saboda caji. To a wannan lokaci da ya je ke faɗi ma Ababakar wannan magana, Bukhari ya fitar da wannan magana a littafinsa a Kitabu Shurut, a sahihi ɗinsa ya fitar da wannan ruwaya, juz'i na 2, shafi na 81. To a lokacin da hakan ya faru, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi aka kulla sulhu, aka rubuta takarda. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yanzu dai shiga Makka ba zai yi ba. Har yau manzan Allah ya ce wa sahabbansa, qumu fanakharu thumma khlaqu. To ku tashi yanzu, kowa ya yi aski, a kowa ya soke a hadayarsa a nan, sannan ku yi aski, an ƙare, za mu koma. Aka ce fa wallahi ma kama minhum rajulun. Ga annabi tsaye cikin rundunansa yana umarninsu da umarnin Allah, ku tashi yanzu mushrikai, mun yi sulhu, ba zan shiga Makka ba ga shekara, sai shekara mai zuwa. Don haka a nan komawa za mu yi, maganar shiga Makka wannan shekara ya tashi. Yace a ba ka ce muna kayi mafarkin ka shiga Makka ba, mun shiga Makka ba, mun yi aski. Yace ma Umar, to na ce maka shekara gaza aka yi? Eh, na faɗi, na ce mun yi mafarki, na yi mafarki mun shiga Ka'aba, mun yi tawafi, an yi aski, an yi hadaya, na faɗi. Amma Umar, ni nace ma bana za mu tafi. Umar ya sai saboda Umar jarumi ne, ƙarfi gare, yana jin kawai a bari ba ya ɗebe musu kanu. Haka ya dinga kawo arƙala ga umarnin annabi rahama a wannan sulhu, ya dinga tarba ma jagora a cikin wannan tafiya ɗin nashi. To lokacin da annabi ya ce mu suka ga sulhu ya tabbata, mafi yawan rundunar annabi ba ta son haka, amma haka Allah yake so kuma shine maslaha. Sai annabi ya ce a tashi a yi aski, a yi a soke hadayar da aka zo da ita, a kuma yi aski. Ce wallahi wani daga cikinsu bai tashi ba har sai da annabi ya faɗi har so uku suka ƙyale shi. Kowa ya ganin rundunar na ganin cewa Kawai abin da ya umarni ba da ya kamata a yi bane. So ma me su da suka zo, wa ya taɓa gani nan tun ba a je Maka ba an yi umara a ce a soke dabba a yi aski? Mu ba mu san da wanda ba. Kawai suka ƙyale shi. Manzon Allah ran shi ya tsace, ya tashi ya shiga a kiba ɗinsa, wani rumfan da ake na tanti na fata, sai ya shige sa. Da ya fito bai yi ma kowa magana ba, sai zo inda buduna ɗinsa, sai ya kama sai ya soke. Suka ga ya aski kai. Daga nan kawai suka ga yayi aski, kawai sai suka tashi. Nan ne aka fara rige-rige a wajen suka da yanka, har sai da suka yi kamar suka su take junansu. To mu kalli yadda wani ya dinga girmawa Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, har Annabi ya nuna yake cewa, ya Umar, inni raditu wa ta'aba. Ya Umar, ni wa na yarda, kai ko ka tsaya. Wannan magana ce mai girma. Annabi ya ce, ya Umar, inni raditu wa ta'aba. Umar, ni na yarda a yi sulhu, kai ko ka tsaya. Aya tambaya anan, wa a annabi, waye jagora? Ni na yarda, kai ka kiya. Haka al'amari ya kasance, har ma Khalabi da waninsa suka ce Umar ya ce bai gushe ba yana azumi, yana sadaka, yana sallah, yana ‘yanta bayu, mahafata kalamin lazi takallamtu bihi, dan tsoron maganar da ya mu Annabi a wagga rana, kar Allah ya ɓata ayyukansa gaba ɗaya. Waman ya dare. Haka a cikin wannan rundunar Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi aka samu wannan ɗan caji caji dinga gita ma Annabi rahama ga umarnin da yake badawa da umarnin Allah. Umar ya dinga tarbawa Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Saboda haka wannan runduna wadda Annabi ya tafi da a wannan shekara aka cika Hudaybiya ta yi kama da runduna na Annabi Musa alaihi salam, wadda aka ce su shiga wani gari suka ƙi shiga, suka faɗa ɗemuwa. Su ku waɗannan sun zo mushrikai sun tare su, Allah ya ɗauke musu, ya musu sauƙi, bai shi da su sun shiga ba dole a bana, amma aka samu wani yake dan ba sai an shiga ba shi kuma. To a lokacin da haka waɗannan aka zo, har lokacin da aka zo Uhud, a lokacin yaƙin Uhud ya ba da darasi cikakke akan wanda ya samu kansa a cikin irin wannan rundunan, wadda ita wannan rundunan aka yi sa'a Annabi rahama yana jagorantanta, amma kuma a samu waɗansu suna tarbawa umarni wanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa annabinsa. To kwatsam haka aka yi dai Annabi rahama ya dawo, amma ba akan abin da su suke so ba. Annabi ya dawo, amma ba sun so a ce Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi ya dawo ba ba tare da cewa ya ja su an kutsa a wannan birnin Makka ba, komi taka zama ta zama. A wannan rana shi ka Annabi sulhu ya karɓa ba yaƙi ba. To lokacin da kuma yaƙin ya zo, aka zo a Uhud, sai aka zo da wannan runduna. Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi ya fita a yaƙin Uhud tare da dandazon sahabbansa da wani runduna. Lokacin da ya zo sai ya aza su a wurarensu da za su yi, yayi hatta ɗinsa a taktikiya, ya ce ga waɗannan su tsaya nan, masu kibau su tsaya kan dutse. Ya ce musu, in mun yi nasara kar ku sauko, in an yi nasara a kanmu kar ku sauko, kai duk da iska ga ya ɗauke muka ku sauko wuri. Sai aka zo aka fara yaƙi da waɗannan mushrikan nan na jiya, waɗanda jiya Umar yake cewa manzon Allah, dan me za mu karɓi ƙasƙanci ga addinin mu a yi sulhu? To yau sai aka zo ranar yaƙin. Ana a wannan hali sai nasara ta zowa masu imani.
Da nasara ta zo wa masu imani, sai aka ga cewa a ga anan yanzu an rosa mushrikai sun gudu, an ka fada a cikin hemominsu, ana ta kwasar ganima. Sai na saman dutse suka ce ma ɗan uwansu, kai ku fa an kare yaki, ga a can fa ana ta kwasar ganima, kada mu tsaya nan fa an yi yaƙi da mu mu kama kuturun bawa. Sai ya ce shugaban sai ya ce a'a, kun san annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya dora mu a wanga wuri, ya ce in mun yi nasara, in sun yi nasara kada mu ɗaga daga nan, in ma an yi nasara a kansu kada mu ɗaga a nan, to ya za ku ce mana mu saka? Suka ce lalle haƙiƙa tun da dai gashi ta hannun mashirka sun gudu, ni za mu yi nan a ya su shi a bar mu kawai. Wasu suka gangare suka baro mutum 10 kawai. Haka wannan runduna min hikikin da ya kare suna gangarowa, sai su Khalid bin Walid ya hanguwa saman dutsen nan bayan duk masu kibo sun sauka, kawai sai yo ɗauki ga waɗannan ƙwara 10 ya gama da su. Kamin ka ankara sai ga kawai yaƙi ya zo yarin tabe, suka zo suka yi ma wa'annan mai latan wahida, da zuwa kashe wa'annan mutanen har aka kashe Hamza Asadullah, aka mai musula. Kasantuwan wani ɓarayi na jagoranci an saba ma wani, sun saba ma wani umarni da shi shugaban ya ba su akan ku tsaya nan, sai ba su tsaya ba. Wannan ya kawo musu hazima. Kwatsam sai ga Khalid bin Walid ya kutso musu, ya mamaye su, har ga ya an yi wa annabi rahama rauni, an karya mai zaga, an fasa kyakkyawan goshin annabi, giran annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da aya yana cewa wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, lalle Allah ya gaskanta muku alƙawarinsa, istahsunahum bi iznihi, sai kuka dinga kashe kafurai da izinin Allah, hatta iza fashiltum, har sai da kuka yi rashin nasara. Mu kiyaye, wata naza'atun fil amri, kuka saba a cikin umurnin da annabi ya baku. Yanzu da kuka yi fashi da kuka rashin nasara, rashin nasarar shine ba ku bi jagorancin ba. Wata naza'atun, kuka yi jayayya fil amri a cikin umurnin da jagoran yaƙi ya baku a wannan hutta at-taktikiyya, kuka saba ma wannan ka'idan. Wa asaitum, kuka saba ma umurni, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara gashi, sai Allah ya dare sahabbai gida biyu, yace minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai wanda duniya kawai suke nema ba lahira ba, in ji Allah. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku sahabbai akwai wanda lahira yake nema. Kaji shi dai Allah ya ce cikin su akwai masu duniya, akwai masu lahira. Masu ƙaryata Allah sun ce duk lahira suke so. Shi Allah gida biyar raba su. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku sahabban nan da ke yaki gaban manzon Allah akwai wanda duniya kawai suke so ba lahira ba. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai masu nufin lahira. Summa sarafakum anhum, sannan Allah ya juyan da su daga barin ku, liyabtaliyakum, dan Allah ya zarabce ku. Wala qad afa Allahu ankum, kuma lalle Allah ya yi afwa ya yafe muku akan saba wanda kuka yi. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah ma'abucin falala ne ga mu'minai da suka yi imani. An ga kaga anan Allah ya ba mu labari waƙi'an da ya faru, abin da ya kare fifikin wannan rundunan shine ne Allah yake cewa walaqad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunahum bi'iznihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr. Lalle Allah ya gaskata muku alƙawalinsa lokacin da kuka dinga kashe maƙiya Allah da izinin Allah har sai da kuka yi fashal, Wa tanaza'tum fil amri talati wa asaytum ba'da ma arakum ma tuhibbun. Kuma kuka saba. Wani saɓani ne sahabbai suka yi ne suka saba nan? Bayan da abin da ya faru ya faru, sai tsegumi ya kaure kuma can, hatta iza fashaltu wa tanaza'tum, har sadda kuka yi rashin nasara, kuka yi jayayya a saman dutse wayanda annabi ya dora, yace ko ta halin ƙaƙa ka su sabko. Su ne suka yi fashal, suka yi jayayya. To nan da Allah ya ce wa asaitum ma min ba'di ma arakum ma tuhibbun, wani sako ne suka yi anan? Shine abin tambaya. A lokacin da aka samu haka, sai aka fara yayatawa, an kashe Muhammad, an kashe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. To lokacin da aka ji haka, sai ruɗu da tsoro ya kama rundunar manzon Allah. An kashe Muhammad, an kashe Muhammad. Su ko mushrikai a can suna son su tabbata shin an kashe shi tabbas, yaƙi ya kare. In ko akwai shi, tun da yanzu sai rige sun fi ƙarfin musulmi, sai su ida su. Sai kawai suka kasa gane haƙiƙani, shin annabin rahama yana raye a yanzu ko shin wai sun yi nasara kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To anan ne kuma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗa musu, sai ya dinga aka dinga tambaya. Abu Jahal ya hau dutse yana hal fikum Muhammad, annabi Muhammad na cikin ku? To da yake annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, su annabawa fa'inai ne, suna da hankali. Ya san me yasa Abu Jahil, Abu Sufyan yake bincike ya sani yana raye ko bai raye, saboda in ya san annabi yana raye, to shikenan ya san cewa yaƙi bai ƙare ba wallahi. Amma in an kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to shikenan magana ya ƙare. Yanzu sun samu tabbaci, sun samu yaƙini an kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu yaƙi ya aje karar kansa. To sadda Abu Jahil ya zace yana hal fikum Muhammad, sai annabi rahama ya ce la tajibuhu, ya ce masa abbansa kar ku karɓa mai, kowa ya ƙyale shi. Yana hal an shadakum Allah, hal fikum Muhammad, ina hada ku da Allah, Muhammad yana nan raye akwai shi? Annabi ya ce kakku ansa, kowa ya a yanzu da labari ya ɓuya ga rundunan Ƙuraishawa, sun kasa gane hakika. Sai Abu Sufyan ya tuno yana da soja a cikin rundunar manzon Allah. Sai Abu Sufyan ya ce an shadaka Allah ya Umar, aqatalna Muhammad? Sai Abu Sufyan ya ce ina gama ka da Allah ya Umar, shin mun kashe annabi Muhammad, mun kashe Muhammadu? Kada mu manta annabi ya ce la tajibo, kada a amsa. Qala Umar Allahumma la. Wallahi sai Umar yace la, wallahi yana nan bai mutu ba. Wa annahu la yasma'u kalami Abu Sufyan, ka ji ni, wallahi annabi yana majin magana da kake yi, kawai kai amsawa yi. Kawa wannan shine abin da Allah ke cewa mai wa asaitum, saɓanin da suka yi, saɓa wanda suka yi din shine wannan saɓawan waye saɓa? Umar bin Khattab ne. Allah ya ce wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kun sun ka saba ma umarnin jagoransu, ya ce kada kowa ya ansa, a bar maganar ruhe, su kasa sanin yana raye ko bai raye. Da ya yi kira annabi ce kowa zai ansa. Sai Abu Sufyan ce ai yana da soja a cikin rundunar shi. Ya ce an shirka Allah ya Umar, ina gama ka da Allah ya Umar, aqatalna Muhammadan, shin mun kashe Muhammadu? Sai Umar ya ce Allahumma la. Ya ce wallahi ba ku kashe Muhammadu ba.
Yace wa annahu la yasma'uka, sai ce lalle yana jin ku. To lokacin da Abu Sufyan da mushrikan Makka suka ji cewa annabi bai mutu ba, wallahi da suka haɗo ƙarfi suka yi kukan kura cikin su, ai kamin ka ce kwabo Umar ya ruga a guje ya danna. Taɓa malam jarumi ya sheƙa, aikin mai ba ƙaramin matsala ba ne wallahi. Mu kalli matsayin Umar a wannan runduna a jiya. Ana magana a yi sulhu da mushrikai, yana zare ido gaban manzon Allah, yana ya za mu karɓi kaskanci a ga addinin mu, abu ba musulmi ba ne. Annabi ce mu musulmi ne, a ke zuba mu sai mushrikai ne. To ya za ku kai ba annabi na ba annabi na ita ya za ku karɓi kaskanci? Yace haba Umar, ya kai dan haɗari, ni manzon Allah ne, Allah bai walakanta ni wallahi. Annabi ya ce ya dan haɗari, na yarda ka ki yarda. To da aka zo Uhud, wannan rundunar ta Nabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fifikin rundunar ya kare ne sanda suka yi fashal wata na za'atun fil amri a wannan taktikiya, suka yi fashal, suka rashi nasara, suka yi jayayya a waɗanda aka ɗora kan dutse aka ce gasu sabka, suka sabko. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, shine bayan Allah ya gwada mun abin suke so. Abu Sufyan da mushrikan Makka labari ya bace musu, annabi yana raye ko bai raye, ya dinga tambaya, annabi ya ce kada kowa ya ansa. Ai duka yana da soja ba cikin rundunar annabi. Ya ce kai an shadaka Allah ya Umar, da Allah nake gama ka Umar, a cikin ku akwai Muhammad? Ya ce ana annabi Umar ya ce annabi yana. Kaga umurni biyu, shi annabi ya ce kar a ansa, Abu Sufyan ya tambayi Umar, Umar ya ansa masa. Wallahi da suka yi kukan kura a cikinsu, kamin ka ce kwabo Umar ya danna a guje, har yake cewa dutse yake hawa, yace ka ce gangara nake, saboda bala'in firgici. Usman bin Affan da ya famfara a guje sai da kun uku bai dawo hilin Badar ba, saboda ne zai mutuwa kurin babawa. To kalli irin yadda waɗannan suka ya dinga kawo dauda da rudu na ayi a gama, amma kuma lokacin da jaraba ya zo sai ka sai cin wannan jarabawa da yi. Jiya da ana sulhu ya gilmama manzan Allah, yana mazure a gaban manzan Allah. Yau da ranar yaƙin ya zo suka saba ma umarnin manzan Allah, samu matsala. Sannan kuma suka zo a nan labari ya buya, ana tambaya annabi ya nan ko baya nan, annabi ya ce kada kowa ya ansa. Abu Sufyan ya ce Umar ina gama ka da Allah, annabi ya ne? Ya ce wallahi yana nan. Jin haka suka ƙara ƙarfi, domin dubarin yaƙin da annabi ya so ya yi a nan, ya bar labarin ɓoye, rashin sanin ya annabi ya raye ko bai raye zai karya kayar mushrikai. Sai Umar ya fallasa wannan asiri din, yana fallasa shi sai rundunan da yaƙin ya cire, kawai da yaƙin ya cire, kamin ka ce kwabo shi wannan jarumin malam wallahi ya danna a guje. Oh, ya tafi. To malam jarumi irin Umar ya famfara a guje, wai cin mai. To da Usman ya haura, wallahi sai a hawa ya ja burki, yana sheda na sheda, ya aka yi kashe Muhammadu ne. To sai har wasu suka rubuto takarda ta neman amana ga Abu Sufyan, sun koma makafurci. Bayan kwana uku su Usman suka dawo gidan daga, an gama. To ashe a duk wani rundunan da take da mutane irin wayannan mutanen, to ba a cin nasara da irin wayannan mutanen. Za su tsananta a lokacin da ake neman maslaha, in tsanani ya zo su gudu. Haka Umar ya manta da duk ƙarfin da jarumtan da aka ce yana da ita, ya danna a guje a cikin mata. Abu da ya haɗu da Umar ana gudu kuji da kuji da kuji da kuji da, ana hawan dawaki ba mai ba wani wuri gangari ka. Ya ce Umar me yasa mutane ce amrullah sai ya ta ja malam kawai dan daga kaimuri ake yi gudu.
Umar ke bada labari a Buhari, yace dutse nake hawa kace gangara ne, saboda bala'in firgita da yi. Haka fifikin wannan rundunan ya kare da ta haɗu da mutane ire-iren wayannan, wayanda da annabi ne da Allah ya aiko ba zai iya ci nasara da su ba. Don haka sai da su Umar suka gudu, suka manta da mubayi'ansu, suka sallama annabi a gaban makiya. A nan ne Aliyu Karrar ya tabbata. A wannan rana ne aka bambanta ɗan duma da kabewa. A ran nan ne masu wulaya na gaskiya suka tabbata a gaban manzon Allah. Bai shige mutum bakwai ba da ke tsaye gaban manzon rahama, waɗanda suka ba da rayukansu kariya ga jikin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sauran kam a'a malam, dutse ma ya musu kaɗan, hawa suke kaman gangara suke yi. A wannan lokaci ne waɗannan sahabban waɗanda suke ‘yan kaɗan a wannan runduna, aksariya a sa'iƙa duk sun gudu, ba kowa ko ina ka diba, wallahi kura kake gani tana gudu. Ai da zafi ya yi ina mana haba, jarumi ya firgita ya zabura, wanda ya kamo shi? Wallahi da Umar ya saki haka aka yi. To shi Usman ma da ya fambara nisan shi da hidin Badar sai da aka sai kwana 3 saboda ya firgita. To waɗannan sojojin samun su a runduna bai da wani amfani, kuma ba mai iya cin nasara da su, kuma su ne sirrin karewan fiffiken kowace runduna, komai ƙarfinta suke karya ta, saboda jayayyansu da saba umarninsu shi yake taimakawa. In an samu irin wayannan sojoji a runduna, to ba ta kai labari, su ke karya fiffiken wannan rundunan, ba ta kai labari. To duk wata runduna da ke da mutane kamar haka, waɗanda wurin sauƙi su tsananta, wurin tsananin su ruga a guje, to irin wannan rundunan ba ta kai labari, ko da mai jagorantanta ya zama bidda da mai jagorantanta ya kasance annabi ne da Allah ya aiko, lalle ba zai ci nasara da irin wayannan mutanen ba. Kuma haka abin ya dinga karraruwa. A ranar Hunain aka zo za a je yaƙin Hunain, aka fita ana ta gadara, suka dibi yawan da suke da shiya, suka ga ko'ina, suka diba ƙuran yaƙi ce, ga sunan duk su ne. Kai, Abubakar ya ce a yawan ga yawa da gare mu babu wanda irin jayan mu. Ina wagga runduna kwatar ba ma sai mun cire. Mala ana zuwa ana yaƙi kwatsam sai ga hazima ta riski wannan runduna, saboda alfaharin da ta yi da kanta da jiji da kai ɗin da ta yi da kanta, sai ga cikin wannan rundunan ya kare, hikinta ya kare, saboda sun yi alfahari, sun nuna cewa babu wanda ya iya rinjayar su a yau. Suka dogara da yawan da suke da shiya, suka dinga cika baki. Ai ana haɗuwa a filin daga, har yau waɗannan da suka yi gudu a Uhud suka sake gudu a Hunain, suka sake rugawa a guje, suka bar annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ba da shi kyauta ga maƙiya. Har Allah ya ce wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum, da ranar Hunain lokacin da yawan ku ya ba ku mamaki, kuka dinga alfahari da kuna da yawa, mu kaza ne, mun kai kaza, sai Allah ya bar ku da kasra ɗinku, ya ga kuna iya kare kanku don yawan ku. Shi Allah jaraba mutum yake da abin da yake faɗa.
Waɗannan da ke wadaƙa da yawa suna cewa yau ba a iya rinjayen mu saboda yawa. Sai ga waɗannan mutane, yaƙi yana kaurewa, sai aka gansu sun ruga a guje. Dama sun saba gudu. Duk wanda za ya da manzo Allah sai ya nemi doki dan bagaza mai gudu. Wallahi tana gaurewa kawai sai su saki su bar manzo Allah. Haka suka dinga warware mubayi'a har Allah ya saukan da aya wadda ya haramta, ya hana gudu a filin daga. Wallahi ba su bari ba. Haka suka yi wannan gudu a Khaibara, babban runduna. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko tuta ya ba Abubakar, ya ce ya tafi ya buɗe wannan birnin. Wallahi ya dawo a guje. Annabi rahama ya kira Umar ya bashi tuta, ya ce je buɗe wannan runduna. Ya tafi ya dawo a guje. Shina ba sojoji ne tsoro, sojojin shi na ba shi tsoro. Ran annabi ya ɓace, ya hau mimbari, ya yi huɗuba, ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum da ke son Allah, Allah yana son shi, mai ɗauki baya ja baya. Wallahi sahiya ya waye, kowa ya tsirko tsirko yana jira a kira shi. Umar ya ce ma Abu Zar, kana ganin wai wa za a kira shi? To ban da ya tsokan kai za a kira, da ya kai kafi kowa gudu ai. Sai ta annabi rahama ya ce ina Ali dan Abi Talib, Asadullahi al-Karram. Aka ce a idan suke ciwo, aka jayo manzon Allah Imamu Ali dame da idanu, ya buɗe idanu, ya mai tofi, ya warke take. Har wani mai wa Ismail bin yake waƙa ke cewa shafa'u rasulillahi min bi takhalafin fa burika maraqiyan wa burika raqiya. Yace annabi ya warkar da Ali da wani tofi, an yi albarka ga wanda aka wa ruqiyya, mai ruqiyyan ma an mai albarka. Daga ran nan Ali in ana sanyi baya jin zafi, in ana sanyi baya jin sanyi, ana zafi baya jin zafi, saboda albarkar yawun manzo Allah da ke ga idanuwansa. Annabi ya baki tuta, yace je buɗa ta, kai ke buɗe wannan birnin, kar ka waiwaya sai Allah ya buɗe birnin a hannunka. Ali ya taka ɗaya, biyu, uku, yace a kan me zan yaƙe su? Ya kafa ya fi sun shaida ba abin bauta sai Allah, ne manzon Allah ne. To wa'annan sojojin da irinsu ake iya cin nasara. Amma irin wa'annan sojojin masu gardama a sulhu Hudaybiya su gudu a yaƙin Uhud, ai na ba a cin nasara da irinsu. To duk wata rundunar da ta tattaru da irin waɗannan sojojin, to ba za ta iya cin nasara ba da irin waɗannan. Kuma su ne sila ko sirri na karyewan fiffiken ita wannan rundunan. Kowace irin runduna ce ko duniya, su za su karya fika-fikinta. Haka aka zo a Hunayn da irin wannan rundunan, sai ga fifiken runduna ya kare. Allah yake cewa mai Allah yake laqad nasarakumullahu fi mawaqin kasiratin wa yawma Hunainin. Lalle ne Allah ya taimake ku a wurare masu yawa, kun yi yaƙi kun yi nasara. Wa yawma Hunainin, da ranar Hunain, iz a'jabatkum kasratukum, lokacin da yawan ku ya baku mamaki, kuka dinga mamaki, kuna alfahari, mu masu yawa ne, mu mun kai kaza, mun kai adadin kaza, yanzu mu kaza ne. Sai Allah ya farku da yawan ku, ya gwada ku. Falan tugni ankum shay'a, wannan yawan naku bai amfana muku komai ba, dan mafi yawan sojojin ba na kirki ba ne, ba na bogi ne. Ana fara kwami sai ga fifikin rundunar ya kare, suka danna a guje suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ‘yan kaɗa daga muminai. Allah ya ce sai ga ku falan tuguni ankum shay'a, wannan yawan naku bai wadatar da ku da wani abu ba. Wadaqa alaikumul ardu bima rahuba, duk yalwar duniya, duk yalwar faɗin ƙasan Allah, kuka ga ta kunkuce muku, ta koma muku tamkan zobe. Summa sannan wallaitum, kuka juya mudubiri na kuna masu ba makiya Allah baya. Wannan runduna ce mai kararren fifike wadda take kunshe da waɗansu sojoji da ba su san me suke yi ba.
Ba su ala basiratin min al'amr, waɗanda in an ce su tsaya nan sai su ɗan ƙara mil 10 gaba, in an ce su yo gaba su yi baya. To duk runduna kama da irin wannan wadda tattaru da irin waɗannan mutanen, to ba ta yin nasara. Sai an kakkaɓe su, sai an zubar da su, ba da su ake tahiya ba. To wayannan misalsalai ne waɗanda suke nuna cewa tabbas akwai irin waɗanda suke zamowa zakaran gwajin dafi, waɗanda da su ne za a zo a wani tafiya, wannan tafiyan ko wannan rundunan ta iya kai ga gaci, ta yi nasara. Amma in runduna ya tattaru da ire-iren waɗannan mutanen, to a ɗabi'a adatan wannan rundunan ta ƙare, ba za ta iya cin nasara ba. Shi kenan. Da yake nan min lokaci yayi, anan zan dakata. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha li rabbihi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غرب يقول: تاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. للقاء الجديد إن شاء الله. Sai gobe na cikin masu rayuwa za mu wasala wannan karatun mai taken runduna mai kararren fifike, don mu iya fitar da natija wace runduna ke iya cin nasara. Ma assalamu ya babar rasulullah.
بسم الله الرحمن